Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Abokina. Kashi na 8. Gari ya yi tsit. In ban da haushin karnuka jifa-jifa ba abin da kake ji. Sai wata sassanyar iska da ke kaɗawa wacce mafi yawa tana tasowa ne a irin wannan lokacin. Wato sanda dukkanin wani abu mai rai yayi tsit ya daina motsi. Nazarin duniyar yake yi da abin da kuma zai zame masa mafitar rayuwa. A haka kuma ya ci gaba da tufka da warwara har zuwa sanda ya kai matsaya a tunaninsa yake ganin kuma matsayar ita kaɗai ce maslaha har ma da kuma mafita gare shi. Daga haka kuma ya faɗa toilet ɗinsa, ya watsa ruwa tare da ɗaura alwala. Kana ya daidaita kansa akan darduma ya shiga yin nafilfilu yana mai neman taimakon Allah akan wannan lamari nasa. Ke tunani Yasmin, irin girmana da mutuncina ya kyauta in canza magana? Kar ki manta, gobe ne ɗaurin auren nan naku, wanda baki kaɗai bace har da wasu ƴan uwanki, wanda daga cikin su wasun ma ni na haife su, wasun ma ba ni na haife su ba, amma duk cikin su babu wanda yake ƙoƙarin dagula min lissafi sai ke. Kina ganin na cancanci irin wannan sakayyar daga gare ki? Ke kanki ba kya ganin abin a matsayin wani iri? Wai in kira su in ce musu ɗiyata ba ta son ɗansu, na fasa. A matsayin ni da ke, wa ya fi kamata ya bi wani don ya samu albarkarsa? Sannan shi wanda kike so kike ƙoƙarin fifita soyayyarsa akan wacce ke tsakani da Allah, akan wacce ke tsakanin ni da ke a matsayina na mahaifinki, wani tabbaci kike da shi na cewar shi yana son ki kuma a shirye yake da ya aure ki? Idan har zai aure ki, waye shi? Menene asalinsa? Mutum ne ko aljan? Dadi yayi shiru yana mai da ajiyar zuciya, alamar dai abin yana damunsa. Lamarin da kuma ya ƙara kwashe kuzarin Yasmin kenan. Ta fara tunanin tabbas bata kyauta ba. Lalle Dadi ya na baki daga yau zuwa gobe, ki je ki samo min amsar waɗannan tambayoyin. In har sun gamsar da ni, na yi miki alkawarin kiran iyayen yaron nan Habib cewar na fasa ba da auren ki gare shi, kin ji? Jikinta yayi sanyi sosai, bata taba tsammanin cewa Dadi yana da saukin kai kamar haka ba, saboda irin hakan bata taba faruwa tsakaninsu ba. Abinda ta sani kawai faɗansa, amma sai yau gashi Dadi ne ke mata magana cikin tattausan lafazi. Dadi ne ke magana da ita cikin fahimta. Lalle ko a iya haka ya kamata ta zamo mai da'a gare shi, ta kuma zamo mai sadaukarwa akan wannan soyayyar tata. Kuma in har za ta iya yin yamutsi akan soyayyar wani can wai shi wrong number, to lalle Dadi ne ya fi cancanta ta iya kowane irin sadaukarwa a kansa, ta kuma nuna wa duniya cewa ya isa da gidansa har ma da diyarsa. Ita kuwa ina hankalinta ya je da har soyayya take ƙoƙarin rufe mata ido, ya mantar da ita kimar iyayenta, har take kuma ƙoƙarin watsa musu kasa a ido. Mutane mafi soyuwa gare ta, wanda ta hakikance ba ta da kamar su a duniyar nan. Lalle ko da soyayyar wrong number zai zama ajalinta, lalle ko da bakin cikin auren Habib zai zama ajalinta, to ta hakura za ta yi biyayya ga iyayenta. Tashi ki je Yasmin, ina sauraron ki daga yau din zuwa gobe. Dadi ya katse mata tunani da ta zurfafa a cikinsa da faɗin haka. A'a Dadi, ba ni da amsar waɗannan tambayoyin naka, domin tambayoyi ne da suke tare da amsar su. Kuma Dadi, ina neman afuwarka akan kuskuren da na aikata. Ka yafe min, kai mahaifi ne gare ni, ni kuma ɗiya ce a gare ka kuma mallakinka. Kana da iko a kaina, don haka na miƙa wuya da duk wani hukunci naka. Yasmin ta faɗi hakan cikin muryar kuka. A'a Yasmin, bana son garaje. Ki je a natse ki nazari, saboda gashi kuka kike ƙoƙarin yi. Hakan kuma dai na nufin ba wai dan kin gamsu ba ne, sai dai yin biyayya a gare ni. Ni kuma bana son ya zama kin fahimce ni ta hakan. Kuma koda kuke gani na a matsayin mutum mai zafi, na san abin da nake, dan bana ra'ayin cutar da ko ɗaya daga cikin ku ta hanyar auren dole. Kuma in baki manta ba, dukkaninku babu wanda na kawowa wacce ko wanda zai aura. Ku ne kuka ga cancantar su na zama abokan rayuwarku, kuka gabatar da su gare ni. Don haka har yanzu dai zan baki dama ki je ki nazari. Insha Allah duk abin da kika zo da shi zan karɓa cikin fahimta, mu kuma warware matsalar, kin ji? Girgiza kai Yasmin take yi cikin wani irin saraftun hawaye da ke ta kai kawo akan kyakkyawar fuskarta. Kalaman Dadi ƙara kashe mata jiki suke, ƙara nuna mata rashin kyautatawar ta ga Dadi suke yi. Idan har shi a matsayinsa na mahaifi Zai mata haka, me yasa ita ba za ta yi masa ba? Cikin hanzari ta ɗago da kanta gami da ƙoƙarin share hawayenta, kana ta ce, tana kallon sa kafin ta ce wani abu, ya sake cewa, ko ke ma kina da naki masoyin wanda kike so fiye da ni? Cikin rawar murya ta ce, Amin. Cikin hanzari ta ɗago da kanta gami da ƙoƙarin share hawayenta, kana ta ce, Daddy, kukan da nake yi ina yi ne saboda sai yanzu hankali na ya bani irin rashin kyautatawar da nake ƙoƙarin yi a gare ku. Amma ba wai dan ina tursasa zuciyata bin umarninka ba. Wallahi na karɓi hukuncinka da zuciya ɗaya. Kawai abin da nake so ku yafe min kuma ku sa min albarka a cikin aurena. Na yi ma alkawari za ka same ni mai biyayya a gurin mijina. Daddy ya girgiza kai kana ya ce, mu dama can ba mu riƙe ki ba, kuma tuni muke ta saka miki albarka. Yanzu ma zan faɗa dan ki ji da kunnenki. Allah ya yi wa aurenki albarka, Yasmin, ke da sauran dukkanin yan uwanki da za a ɗaura muku tare da ma waɗanda aka jima da ɗaura nasu. Allah ya miki albarka. Tashi ki je, kin ji? Daga haka ta miƙe ta nufi fita daga ɗakin. Daidai lokacin ne kuma ita ma Mummy ta shigo ɗauke da farantin da ta shiryo wa Daddy abincinsa. Kallo kawai ta bi Yasmin da shi kafin kuma ta girgiza kai kawai ta nufi center table ɗin da ke tsakiyar falon ta ajiye farantin. Cikin murmushi Daddy ya kalle ta bayan Yasmin ta fice daga falon nasa kenan ya ce, ai mun sulhunta da yar gidan Daddy, insha Allah komai ya wuce. Mummy ta ce, Allah ya sa. Amin, Daddy ya furta tare da jawo remote ɗin TV da ke gabansa dan canza tasha daga channel zuwa NTA saboda yana son kallon labarai. A zubo maka abincin ne? Mummy ta tambaya tana ƙoƙarin buɗe warmer ɗin da ke cikin faranti. Daddy ya ce, no, bana jin yunwa. Ba ni Lipton kawai ya ishe ni. Duk wani ƙoƙari na na kasa saita kaina, duk wata juriya ta na neme ta na rasa. Daga jiyan zuwa yau sun kasance mun tamkar wasu ranaku masu tsananin yawa. Ina ji ina ma ina da hali ta na jawo goben nan ta zo kawai a ɗaura auren nan in gaggauta barin ƙasar nan, ƙasar da ina santa. Amma kalubalen da ke cikin ta yasa na fi buƙatar nesanta kaina da ita. Ta yaya zan zauna da abokina mafi soyuwa a gare ni a matsayin yana mijin wacce nake matuƙar ƙauna, wacce kuma nake kwana da ita take tashi cikin begenta? Anya tarayyar mu wuri ɗaya za ta haifar da ɗa mai ido kuwa? Ba zai taɓa haifarwa ba. Mafita ɗaya ce, ka nesanta da garin nan kawai. Abinda zuciyata ke ta nacin gaya min kenan. So bai mana adalci ba da har ya sa muka yi tarayya akan son abu ɗaya. Amma ni zan yi mana adalci ta hanyar nesanta kaina da duk wani abu da ya dangance su har zuwa sanda zan cire son Yasmin a raina. Zai yiwu? Wani ɓangare na zuciyata ya jefo min wannan tambayar. Zai yiwu? Zai yiwu mana, na bawa kaina amsa. Haka ne ta sambatu ni kadai a cikin ɗaki kamar wani mahaukaci sabon kamu. A haka aka ci gaba da gudanar da bukukuwa cikin wani irin yanayi marar daɗi ga wasu, yayin da wasu kuma bikin ke tafiyar musu cikin yanayi na salama tare da tsantsar sadaukarwa, wasu kuwa yana tafiyar musu ne cikin nishaɗi tare da shauƙi da buƙatar kusantuwa ga wanda rai ya daɗe yana begen mallaka. Ƙarshen tuka tuka tik, in ji Malam Kaɗo wato Bahaushe. Yau dai ga ƙofar gidan su Yasmin cike da jama'a birjik. Mazauna unguwar sun yi ittifakin cewa ba a taɓa taro irin na wannan ba saboda mutum mutum ne kan mutum, mota ce kan mota, mashin ne kan mashin, keke ce kan keke, kai ga su nan dai abin sai wanda ya gani. Mutanen unguwar sun danganta hakan ne da cewar dan yana aurar da mutane ne da yawa, kuma kowane ango da tawagarsa. Ga Daddy ɗin ma ba baya ba wajen yawan jama'a kasancewarsa ɗan kasuwa, kuma daga cikin amaran ma akwai tasu tawagar irin abokan karatu maza. Taro yayi taro, samari sai kai kawo ake, kuma kowa da irin abin da ya mayarwa da hankali. Wasu sai ɗaukar hoto suke, wasu sai surutu suke, yayin da kuma kowane ango ya ja gefe ya kafa tashi majalisar da manya-manyan abokansa. Ana hira cikin raha da nishaɗi, gefe ɗaya ana ta zolayar ango. Habib ma dai na daga cikinsu, sai dai babu abokinsa a ciki. Abokin da tun dawowarsa daga asibiti ya yi masa batan dabo, sai barbaza idanu yake ko Allah zai sa ya hango shi, dan sun yi waya cewar yana kan hanyar karasowa bayan shi Habib din ya gama yi masa wankin babban bargo akan kaurace masa da yayi. Su ma dai dattijai suna can ciki sai ɗaurawa suke, in an gama wannan a ɗaura wannan, har aka zo kan na Habib da gimbiyarsa Yasmin. Lamarin da ya zo wa mutane a wani irin bazata, dan dai maimakon aji an ɗaura auren Habib sai aka ji Sankira na ɗaga murya wajen faɗin an ɗaura auren Abubakar da Yasmin.
Wanda a daidai wannan lokaci ne na ƙaraso na miƙa ma ango hannu domin mu yi musabaha in kuma yi masa Allah ya sanya alkhairi. Sai dai abin da na ji san kira na faɗi ya sa ni cikin wani irin ruɗanin da duk yanda zan misalta ya wuce nan. Don haka sai juyowa kawai da na yi ina kallon Habib ɗin cikin wani irin maɗaukakin mamaki, yayin da shi kuma ya riƙe hannuna da ke cikin nashi kamar dama can tare aka halicci hannayen namu. Fuskarsa cike da murmushi kafin kuma ya ce, "Abokina, ina taya ka murna da samun wacce kake so. Allah ya baku zaman lafiya ya kuma baku zuri'a ɗayyiba." Cikin wani irin ƙarfin hali na kwaso inda inda na ce, "Wai me ke faruwa ne? Ni fa na kasa fahimtar wannan lamarin." "Abin da ka ji kuma kake gani shine dai ke faruwa. Don haka kar ka wani tsawaita tunani ka wahal da kwakwalwarka," Habib ya bani amsa. Har yanzu fuskarsa na cike da murmushi da yalwa. Amma abokina ba shh, Habib ya faɗa. Tare da faɗar hakan ya ɗora yatsarsa. "Ba mu da lokacin ɓata lokaci abokina, kawai ka karɓa da hannu biyunka ka kuma manta da komai, a ci gaba da shagali kawai." Yana gama faɗar hakan sai ya juya yana kiran cameraman, "A zo a mana hoto mana. Kai Sule, Yazid, ba za ku shigo ba ne? Abokina, ɗan yi murmushi mana ko ma samu hoton yayi kyau. Kai yaya kaga hular tawa ta zauna? Kar fa kai min shari don ku samu ku fi ni kyau a pictures ɗin nan." Ire-iren waɗannan zantuka kawai Habib ke yi, ya hana ni samun sararin yin duk wata magana. Kowace amarya iyaye mata ne da tawagar kawayenta suka kai ta, amma Yasmin daɗi ne da kansa ya kai ta har ɗakin ya yi mata nasiha mai shiga jiki da tsoka. Sai dai a cikin wasu maganganun nasa sun sa Yasmin cikin wasu irin wasu wasi da kokonto. To amma sai ta bar wa kanta da cewar buƙatar abin da take yi yasa yake mata gizo a haka. Sai dai ita kuwa ta riga da ta sha alwashin cewa ko da rashin mallakarsa shine zai zama silar rasa ranta, ta hakura. Daga ita sai kawarta ƙwallon ƙwal wacce bata da kamarta, wato Sajida. Ita kuma daɗi ya zo da ita ne a cewarsa ta taya ta zama har zuwa sanda ango zai karaso. Yasmin ce a tsakiyar gadonta cikin wata iriyar kayatacciyar kwalliya da aka san kowace amarya da ita. Ta sha lallabe cikin wani babban mayafi milk color. In banda sanyin AC da kamshin turare ba abin da ke tashi. Ga kamshin turarenta, ga na ɗakin, ga na Sajida wacce ita ma ta cancara cikin tata kwalliyar ta babbar kawar amarya. Sai salon kamshi ya haɗe ya ba da wani irin yanayi mai daɗi da sanya nutsuwa a cikin zuciya. Kuka Yasmin take yi kasa-kasa irin wanda kowace amarya ke yi a duk sanda aka rabo ta da iyayenta, amma banda na wannan zamanin su kan idan su kyas. Yayin da Sajida ke aikin rarrashin ta, haka nan ita kanta Sajidar zuciyarta ba daɗi dan ta samu labarin sauyin da aka samu, amma ta tsuke bakinta kamar yadda kowa ya tsuke nashi. Aka bar wa ita amaryar ta gane wa kanta da kanta, tunda likita ta yi wa kowa gargaɗin sake gaya mata wani abin da zai sake jefa ta shock makamancin wanda ta faɗa ranar dinner ɗinta, yasa kowa ke shakkar gaya mata wannan sauyin da aka samu. Ƙari ga haka ma daɗi ya gargaɗi mutane da cewa a barta ta gani da kanta. Tun daga sanda Sajida ta ji labarin take cike da alheri da kuma tsananin tausayin Habib. Shakka babu dan uwa dan uwa ne, Abubakar yayanta ne har lahira, amma hakan ba zai sa ta yi son kai ba. Hakan ba zai sa ta mance irin tarin ƙauna da Habib yake yi wa kawarta ba, wacce ko da yaushe ita ce ƙwarin gwiwarsa, ita ce abokiyar shawararsa, ita ce mai ƙarfafa masa gwiwa cewa wannan ranar za ta zo. To ga ta zo, sai dai ba da shi ba. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Nace me yasa? Ta furta hakan a fili cikin kuma wata iriyar ƙara wacce ita kanta bata san sanda hakan ya fito mata ba. Yasmin ta yi hanzarin kai dubanta gare ta tana faɗin, "Menene ya?" Assalamu alaikum. Muryata ta katse Yasmin daga abin da ta yi niyyar faɗi, sai kuma ta dawo da kallon ta gare ni cikin firgici tana faɗin, "Me ya kawo ka nan ɗin ma? Ya kamata kasancewa yanzu ba." Maganar tata ta sake katsewa karo na biyu saboda shigowar Habib, hannunsa ɗauke da manyan ledoji da ke shaƙe da kayan siyan baki. Kamar wata mahaukaciya Yasmin ta kalli Habib tana mai cewa, "Wallahi ba ni ce na shigo da shi ba, na rantse ma da Allah, kuma ka tambaye sa." "Eh, na sani sarai, ai ba ni ne mai gidan ba, shine," Habib ya faɗa yana nuna ni da ɗan yatsarsa, fuskarsa kuma cike da murmushi, kafin kuma ya juyo gare ni ya ce, "Abokina, ka ƙarasa, ga amaryarka kuma wacce nake fatan ta kasance abokiyar rayuwarka ta har abada." Cikin murmushi da wani irin Takun kasaita na isa gefen Yasmin ɗin na zauna. Habib ya sake kallon mu cikin murmushi da har yanzu ke kwance kan fuskarsa, ya ce, "To na barka lafiya, a sha angwanci lafiya." Sai kuma ya juyo gurin Sajida ya ce, "Ku yi sallama da kawar taki, sai in sauke ki a gida." Yana gama faɗar hakan ya juya ya bar ɗakin. Da za ku ga Yasmin lokacin, za ku ci dariya saboda yanda ta wani hangame baki, in ma wani ƙwaro ya zo zai iya faɗawa ciki ya samu mafaka. Sajida kam haɗa jakarta ta yi ta miƙe tana mai ƙoƙarin gyara lullubinta kafin kuma ta yi musu sallama ta fito, a ranta tana faɗin, "Kwa karasa." Sajida kam ta yi gidan ummanta. Tsaye ta same shi ya haɗe kansa da jikin motarsa. Wani irin zafin zuciyarsa ke yi, wani irin kunci yake ji yana mamaye ilahirin zuciyarsa. Shi ya sani irin wannan pretending da yayi na nuna komai ba komai ba ne ba zai taɓa ɗorewa ba. Gidansa, masoyiyarsa, daransa da ya jima yana mararin gani, farin cikinsa duk ya ɗauka ya sadaukarwa abokinsa. Me ya rage? Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin.